أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. A yanzu insha Allahu ta'ala za mu gabatar muku ɗaya daga cikin mabiya kuma ɗalibai kuma masu kuranta gami da kuzuzu da dai dukkan kalamai na kambamawa da cika baki da suke jingina su Malam Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, waɗanda suke ganin cewa babu ya shi a duniya. To yau za mu gabatar muku da shi a inda ya bayyana tubansa. Bayan wannan zaman tsiye da aka yi, ya rubuta a shafin sada zumunta cewa ya tuba daga yin biyayya ga Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, a inda ya bayyana cewa ta bayyana a gare shi dama gaskiya yake nema, kuma tun da gaskiya ta bayyana. A inda ma daga cikin bayanansa ya nuna cewa ya so a ce Abdul Jabbar ɗin shi rinjaye, amma tun da ta tabbata ba shi da gaskiya, to daga yau ya bar tafiyarsa yana tare da gaskiya. Bari mu rubuta wannan bayani nasa kamar yadda yake a shafin sada zumunta. Yake cewa: ni Abdulrashid Sani daga yau na barranta daga Malam Abdul Jabbar da kuma ƙungiyarsa akan wannan muƙabalar. A magana ta gaskiya, na so a ce Malam Abdul Jabbar ya fi abokan karawarsa gaskiya, to amma sai na ga saɓanin hakan. Ita kuma gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Mai magana yana cewa: unzur li dhatil qawli la lil qa'ili, fal haqqu maqbulun walau min jahili. Kai duba ga zatin magana, haƙiƙar abin da aka faɗa, ba mai maganar ba, domin ita gaskiya a bar karɓa ce ko daga wajen jahili take. Waɗannan su ne kalaman da wannan ɗalibi na Abdul Jabbar ya yi, kuma babu shakka wannan ɗalibi ya taka rawar gani kuma ya cancanta a yaba masa, a yi masa fatan alkhairi. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai ɗan uwa ya ƙara buɗe ƙirjinka wajen fahimtar gaskiya, ya kuma baka ilimi mai albarka ka amfanar da dubban al'umma. To jama'a, wannan fa kaɗai ya isa ya zama izina ga wasu daga cikin malamai da suke ganin ba maslaha a yi wannan zama na muƙabala da Abdul Jabbar. To ga natija nan ta fara fitowa tun kafin a je ko ina, an fara samun mabiyansa sun sumbule masa. To ai ba ma yau natijar ta fara fitowa ba, sakamakon raddidduka da wasu daga cikin malamai, ko kuma in ce malaman da suka yi muƙabala da shi, da su da ire-irensu da suka yi fice wajen yi wa Abdul Jabbar. Ta dalilin haka aka samu Malam Mas'udu Hotoro, wanda ɗaya ne daga cikin mutanen da suka yi wancan zama na tsiye, kuma ya bujuro da hujjoji masu ƙarfi akan cewa Abdul Jabbar ɓatacce ne, kangararre ne, ya kaucewa gaske. Bari in sanya muku gurin da Malam Mas'udu Hotoro ya yi raddi da martani ga Abdul Jabbar a cikin waccan muƙabala da aka yi, domin hakan zai ƙara bayyana muku abin da muka faɗa. Malam Mas'ud Hotoro ɗaya ne daga cikin zaɓaɓɓu na kusa-kusa daga cikin ɗaliban Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara. A wasu shekaru a baya da suka wuce, an taɓa wani zaman muƙabala tsakanin wasu daga cikin malaman Ahlus Sunna na jihar Kano da ɓangare na ɗalibai waɗanda su ne wakilan Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara. Malam Mas'udu Hotoro ɗaya ne daga cikin wayancan ɗalibai. Balma shi ne maɗaukin tutar waccan runduna masu ba da garkuwa ga Abdul Jabbar, domin suna masa take da magayakin Ashabul Kahfi. To kaga kenan Mas'udu Hotoro na kusa-kusan Abdul Jabbar ne. Shi ne wanda a waccan zaman muƙabala ya ce idan Amirul Jaishi ko kuma Amirul Wa'izi na suke cewa idan Abdul Jabbar ya faɗi magana, to duk duniya ba wanda isa ya tashe ta. Malam Mas'udu Hotoro dare da rana ba su gama tafiya ba sai da aka waye gari ya gano cewa Abdul Jabbar ɓatacce ne. Daga ƙarshe ma a cikin wasu bayanai da Malam Mas'udu Hotoro yi, sai da ya hukunci da cewa Abdul Jabbar ɗin ya kafirta, ya ridda. To Malam Mas'udu Hotoro yana ɗaya daga cikin mutanen da suka yi wancan zaman tsiye ga Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara. Yayin da yake jawabi ya ambaci wata kalma wacce ta ja hankalina. Ya bayyana cewa duk wannan abu da ake yi an zo da littattafai. Duk da waɗancan littattafai da Abdul Jabbar ya zo da su, amma gashi bai buɗe littafi ko ɗaya ba, sai dai ya ɗauko waya yana bincikawa yana buɗawa. Bai ma'ana Abdul Jabbar ɗin yana amfani da Google kenan. To abin da za mu lura da shi anan shine shekarun baya shin ba Abdul Jabbar ba ne ya nuna cewa shi ba ɗan kwamfuta ba ne? Shi bai iya ma kwamfuta ba, abin da yake faɗi kenan. Yana bayyana cewa shi duk abin da yake faɗa a littafi yake buɗawa yana gani. Sai ga shi a wannan zama Allah ya yi tonon silili da kansa, maimakon ma ya buɗe littafi sai dai ya riƙa buɗe waya. Littattafan waya shin ba a Google suke ba?
Wato kalmar bama guji ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda an jijji malam ya maimaita cewa wannan ne abin da yake buƙata in an zo shine wanda zai nuna.
To waɗannan a taƙaice ina buƙatar su daga cikin littattafan musulunci inda aka yi waɗannan kalmomi akan ma'aiki. Kuma afuwa, na ga malamin waya yake budawa ya faɗo hadisi, ni ina so ne a nuna min a littafi, wato ban yarda da waya ba kenan. Littafin da aka faɗa aka ce akwai littafin nake so a ɗauko, ga juzu'in, ga shafin, ga lambar hadisi na dubu kaza ne. Idan na gani, da izinin Allah kuma amsa za ta biyo baya.
Kaga dama masu magana na cewa ramin mugunta in zaka gina shi ka gina gajere. To haka al'amarin yake. Muna godiya ta musamman ga waɗannan malamai waɗanda suka wakilci al'ummar jihar Kano gaba ɗaya, suka share musu kuka, suka kuma bayyana wa duniya cewa Abdul ɗan gidan Nasir Kabara makaryaci ne kuma ba shi da hujja. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya da ya ci gaba da taimakon addininsa. Duk wanda zai ke jinginawa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yagon kalamai, muna roƙon ka ya Allah ka ci gaba da kunyata shi tare da tozarta shi. Nagode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.